الرحيم. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار. إن الله يفعل ما يريد. من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ. وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة. إن الله على كل شيء شهيد. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, mahalicin kowa da komai, wanda gare shi kaɗai ake neman taimako da agaji. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya tara mu a ƙofan wannan gida, ko in ce a cikin wannan gida mai albarka. Munasaba na abin da ya shafi aure da za a gabatar idan Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu gobe. Yau muna rana ta Alhamis, 26
Ko ba ta yi? Shi ma zai yi.
Mun ci gaba kafin. Yau muna rana ta Alhamis, 26 ga watan Shawwal, bayan hijira na fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina yau shekara 1446, wanda ya daidai da 24 ga watan 4 Miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryam idan ya inganta shekara 2025. Kama a cikin wannan gari, gari na Rigasa, gari wanda suka shahara ɓangaren abin da ya shafi hadda na Alƙur'ani mai girma. Kusan shekaru, ga wata nan ta ce tabbas, kusan shekaru 3 kenan yanzu da ake gayyata na wannan waje muna zuwa domin gabatar da wa'azi na waliman aure. Na taɓa faɗi a nan cewar gasa ce, musabaka ce mai girma tsakanin garin Rigasa da garin Rigacikun na Alƙur'ani mai girma. Duk lokacin da aka haɗu a matakin ƙaramar hukuma, ga 'yan Rigacikun ga 'yan Rigasa, to mu 'yan Rigacikun har tsoro kuke ba mu. Da ƙyar muke iya ƙwace kawunan mu daga gare ku. Ya amma akwai lokacin da muke muku fintinkau. To don haka Allah muke roƙo ya datar da mu ya ɗaura mu akan hanya wacce take madaidaiciya. Muna ƙara yi wa ɗan uwa addu'a Malam Muhammad Kabir, Allah madaukakin sarki gafarta masa, ya masa rahama, ya kai haske a cikin kabarinsa, ya yalwata kabarinsa, ya masa tukunci da shiga gidan aljanna. Lokacin da wannan bawa ya koma zuwa ga Allah madaukakin sarki, Malam Ibrahim ya dingi kira na bai iya samu na ba, matsalan network a lokacin. Ya wuce kwana ɗaya ba ko kwana biyu ya iya samu na, sai yake sanar da ni ga abin da ya faru. Hankali na ya tashi, yana ta yi min kwatancen shi ban iya gane shi ba a lokacin. Sai yake gaya mun cewar ai akwai lokacin da daga shi sai shi yake sanar da shi irin soyayyar da yake nuna min, har yake gaya mani cewar yana fatan idan ya koma ga Allah ni ne zan yi masa sallar jana'iza. Ya ce ya neme ni bai iya samu na ba. To Allah muke roƙo ya gafarta wa mu wannan bawa nashi. Allah muke roƙo waɗannan ‘yan uwa nashi ya ba su haƙurin wannan rashi. Rabuwa da masoyi akwai zafi, musamman wanda aka shaƙu da shi, ya taso ake kafaɗa da kafaɗa da shi wajen gudanar da ayyuka, musamman wanda ya kawo ƙarfi yana iya taimakon iyayensa, musamman wanda ya kai lokacin da ya iya kafa iyalai, ya iya samun tsatso ‘ya'ya. Idan ya koma ga Allah ga iyayen shi suna raye, to damuwar za ta zama kashi biyu. ‘Yan uwan shi da iyayen shi za su shiga cikin damuwa, iyalansa ma za su shiga cikin damuwa ƙwarai da gaske. Duka duka bai wuce wata 3 da kwanaki ba da mu ma muka rasa ɗan uwanmu, babban wa a gare mu. Kun san Hausawa suna cewa babban wa matsayin uba. Ya koma ga Allah madaukakin sarki sakamakon jinya da ya ɗauka yana yi kusan wata ɗaya da wani abu. Mun ji raɗaɗin wannan rashi ƙwarai da gaske. Allah muke roƙo ya gafarta musu duka gabaki ɗaya. Allah ya kai haske a cikin kaburburansu. To, ‘yan uwana masu imani, ‘yan uwana ɗalibai, da ‘yan uwana ƙannena da waɗanda suke yayyuna da suka taru a wannan farfajiya, farko dai ina ƙara yi wa waɗannan bayi na Allah madaukakin sarki, musamman ita amarya, tunda nan gidansu muka zo, da shi karan kanshi angon da in Allah ya sa da za a ɗaura auren da shi gobe idan Allah ya kai mu. Muna ƙara yi musu addu'an fatan alkhairi, Allah ya sa a kulla alkhairi, kuma Allah ya nisanta sheɗan daga gare su, Allah ya tabbatar da alkhairi a wannan aure. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake addu'a ga ma'aurata, ya ce barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khairin. To wannan addu'ar ita ce ake bukatan a kowane lokaci a riƙa maimaita ta ga ma'aurata. Allah ya zaunar da su lafiya. Na zo tare da ɗan uwa Malam Muhammad Sani Al-Mufti, wanda da yardan Allah zauren zai zamo a matsayin nashi, dan ni mintunan da zan yi ‘yan kaɗan ne ba masu yawa ba. Abin da nake so in faɗakar da mu Bagirin guda biyu. Abu na farko game da abin da ya shafi wato amana a musulunci. In an ce amana, ai a cikin zuciyarku za ku ji abin da ake nufi da amana, wato ya zamto cewa in an ce wane na amintu da shi, wato ma'ana wane ina da natsuwa da shi game da abin da ya shafi kaza. Ko a gida ne sai a ce wane mai amana ne, idan ka ba shi ajiyan kuɗi ko kaya ba zai taɓa ba. A makaranta sai a ce wane mai amana ne, in an ba shi matsayi kaza zai iya kiyayewa. A wuri kaza ko a unguwa sai a ce wane mai amana ne, a iya ba shi matsayi na sarauta na sa'i mai karɓo zakka, zai iya kiyaye abin da ya amso. To da haka in an ce amana, menene kishiyar amana?
Ha'inci.
Ha'inci mana. Khiyana. In an ce amana, kishiyar amana khiyana, ha'inci. Don haka amana tana da matuƙar muhimmanci a musulunci, ya zamto cewar a nuna ka a ce kai mai amana ne. Da zaran an nuna ka an ce kai ma ha'inci ne, ba mai yadda da kai a rayuwa. Saboda an san cewar kana iya kwashewa mutane kafa a kowane ɓangare, ko a makaranta ne, ko a makarantar haddan Alƙur'ani ne. In aka ce kai maha'inci ne, to gabaki ɗaya an cire maka hula. A cikin Alƙur'ani mai girma, Allah madaukakin sarki ya kawo mana wata aya da yake sanar da mu cewar ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah wa rasulahu.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم.
Na'am.
وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Ubangiji ta'ala ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kar ku ha'inci Allah madaukakin sarki, kuma kada ku ha'inci manzo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa taqulu amanatikum. Idan kun ha'inci Allah ko manzo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko dukansu su biyun, to kuna ha'intan amanonin ku ne alhali wato kuna sane a yayin da kuke yin wannan abin. Wa antum ta'lamuna. Ha'inci al'amari ne mai girma. A yayin da ɗan adam ya ɗaukar wa kansa a rayuwa ba abin da zai riƙa aikata sai ha'inci. A baka ajiyan kuɗi, a zo a waye gari a ga ka canza wannan kuɗin. An baka ajiyan sababbin kuɗi, a dawo a ga tsofaffi ne a tare da kai. Ina dalili? Wai ai ka ɗauka ne ka yi amfani da su wuri kaza, amma dai yanzu za ka dawo da su. To musamman kuma akwai waɗanda za su zo za a ba su ajiyan kuɗi kuma a zo ba a iya ganin waɗannan kuɗaɗen ba. Ba wai zancen za su dawo da shi ba, a'a za su cinye gabaki ɗaya. To kun ga waɗannan su ne mafi haɗari. A wata ayar Allah madaukakin sarki yake luratar da mu game da abin da ya shafi haɗarin amana. A yayin da Allah madaukakin sarki ya bijirar da ita zuwa ga sammai bakwai da ƙasa da duwatsu suka ƙasƙantar da kawunan su ga Allah madaukakin sarki.
الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها.
Na'am.
فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان.
Me yasa ya karɓa?
إنه كان ظلوما جهولا.
Ubangiji ta'ala yake sanar da mu cewa lallai mun bujiro da amana ga sammai bakwai ko mun bujiro da amana ga ƙasai ko ga ƙasa. Fa abaina an yahmilnaha, sai suka ainihin wato nuna ba za su iya ɗaukan wannan amanar ba. Wa ashfaqna minha, suka ainihin wato tsorata da ainihin wato Allah madaukakin sarki, suka ƙanƙan da kawunan su ga Allah madaukakin sarki, suka nuna ba za su iya ɗaukan wannan amanar ba saboda nauyinta, a haɗarinta, musibarta, suka nuna ba za su iya ɗaukan wannan amanar ba. Ba wai sun bijirewa umarni na Allah madaukakin sarki ba ne, a'a, saboda nauyinta yasa suka ƙi karɓa a wurin Allah. Wa hamalaha al-insan, aka wayi gari mutum ne da kuka sani, wanda ke da kai, wanda ke da wato baki da idanuwa guda biyu da hanci da kunnuwa da ƙafafuwa da hannaye guda biyu, ya nuna cewa shi zai iya ya amsa.
Allah madaukakin sarki ce domin mutum ya kasance zaluman, mai yawan zaluntan kansa ne, jahulan, mai yawan jahiltan yadda al'amura suke ne. Ya zo ya amshi wannan abin, shi ya san ba zai iya ba kuma ya amsa. Kamar shugabanninmu a yau, mutum ya fito ya ce yana neman zama takarar ko yana so ya zama gwamna ko shugaban ƙasa ko ɗan majalisar jiha ko na tarayya ko ciyaman na ƙaramar hukuma, amma ya zo ya hau ba zai iya ba. Sai ya zo yana cewa da ya san haka abin yake da bai hau ba. A to ka sauka ka ba masu wuri su su iya yi mana, tunda kai ba za ka iya yi ba. To Allah madaukakin sarki yake gaya mana shi mutum mai yawan zaluntan kansa ne, mai yawan jahiltar yadda al'amuran suke. Ɗaya daga cikin magabata, Imamul Kafawi, yake faɗi cewar duk wani abin da aka ainihin wato farlantawa mutum, aka ce abu kaza farilla ne ko wajibi ne, to wannan al'amarin ibada ne, ko wannan al'amarin amana ne, ana buƙatar dole mutum ya kiyaye wannan abin. Ya ce kamar abin da ya shafi sallah, kamar abin da ya shafi azumi, kamar abin da ya shafi zakka, kamar abin da ya shafi wato kiyaye amana da sauransu. To duka waɗannan ababen amana ne da ake buƙatar mutum lallai lallai tilas ya kiyaye waɗannan al'amura. Za ku iya tunawa a lokacin da manzo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tafi, aka je aka yi fatahu Makka. Bayan an yi fatahu Makka, manzon Allah sai ya kwaɗayin ya shiga cikin ɗakin Ka'aba ya yi nafila. Sai ya nemi ki mabuɗi, kuma yana hannun ɗaya daga cikin waɗanda suke ba musulmi ba. Aka ambaci sunan shi, manzon Allah ya ce a je a amso mai ki a zo a buɗe domin ya nafila a ciki. Ko da Sayyidina Aliyu ya je ya amso ki, Sayyidina Aliyu ya je ya same shi ya ce, wane wane ka bani ki, manzon mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai shiga ya gabatar da nafila a cikin ɗakin Ka'aba. Ya ce ba zan baka ba. Ya ce ba za ka bayar ba? Manzon Allah ya turo daga ce ba za ka ba da ba, ya ce wallahi sai ka bayar. Ya nannaɗe shi, ya matse shi, ya makure shi, ya ɗaga shi, ya nuna wa Allah madaukakin sarki, ya sauke shi. Kafin ya sako da shi ya cire wannan kin. Ya zo ya buɗe wa manzon Allah ɗakin Ka'aba. Manzon Allah ya shiga ya gabatar da nafila. Manzon Allah yana idarwa, Allah madaukakin sarki yake sanar da shi, aya ta sauka da ɗumi-ɗuminta, Allah ya aiko mala'ika Jibril a gaya wa manzo Annabi Muhammad, inna aradna al-amana, inna Allah ya'murukum tu'addu al-amanati ila ahliha.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها.
Na'am.
وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل.
Inna Allah.
إن الله نعم ما يعظكم به.
Inna Allah.
إن الله كان سميعا بصيرا.
Nan da nan Allah madaukakin sarki ya labarta wa annabinsa abin da ya faru wajen amso wannan mabuɗi. An amso a hannun wanda yake amana ne a gare shi. Don haka Allah ya ce inna Allah ya amurkum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah madaukakin sarki yana umurta ku ku mayar da wannan amanar zuwa ga ma'abocin wannan mabuɗi, a mayar masa da shi. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nas an tahkumu bil 'adl. Kuma a yayin da zaka yi hukunci a tsakanin mutane, ka yi hukunci da gaskiya. Inna Allah ni'ma ya'idukum bih. Ma ladda da abin da Allah madaukakin sarki yake muku wa'azi da shi. Inna Allah kana sami'an basira. Lalle Allah madaukakin sarki ya kasance mai ji ne ko mai ganin abin da kuke aikatawa. Manzon Allah ya umarci Sayyidina Ali ya ce a je a mayar da wannan mabuɗi zuwa ga ma'abocin wannan mabuɗi. Sayyidina Ali ya ce lima ya Rasulullah, ta yaya za a mai da wannan mabuɗi alhali mun riga mun ci garin Makka, mu ne muke da ta cewa garin Makka ya dawo ƙarƙashin tafin hannunmu, ya kuma za a mai da wannan mabuɗi zuwa ga wanda yake ba musulmi? Manzon Allah ya ce ka je ka mayar da wannan mabuɗi, yanzu Allah ya saukar da aya ya ce a mai da wannan mabuɗi zuwa ga mai shi. Sayyidina Ali ya je ya mayar masa da mabuɗi, ya ce ga mabuɗi. Ya ce ba zan amsa ba. Ya ce dan Allah ka amsa. Ya ce wai dan me kake roƙo na in anshi wannan mabuɗi? Ya ce saboda Allah ne ya saukar da wahayi ya yi umarni a zo a mayar maka da wannan mabuɗi. Ya ce yanzu Allah ya san da zamana? Ya ce ƙwarai da gaske Allah ne ya ce a mayar maka da wannan mabuɗin. Ya ce kai ni wurin annabin naku in ji Abinda Allah madaukakin sarki ya faɗi a kaina. Aka kai shi wurin manzon Allah. Manzon Allah ya kuma maimaita masa wannan ayar. Bayan ya idar da karanta masa wannan ayar, ya ce dama Allah ya san da zamana, ni ma to na ba zan bari a banna a baya ba, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ya miƙa wuya ya musulunta. Saboda me? Saboda ya ga an kiyaye masa, an cika alƙawari, an tsare wannan amanar, ba iya amshe wannan mubuɗin gare shi ba. Manzo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah madaukakin sarki ya faɗi a kansa cewar laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله لمن كان يرجو الله
Na'am. Wal yawmal akhir.
لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Ubangiji ta'ala ya ce haƙiƙa abin koyi wanda yake kyakkyawa ya kasance a gare ku, wato Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma kuma liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, ga wanda ke so ya koma ga ubangijin salami lafiya, wa zakara Allah kathira, kuma ya ambaci Allah madaukakin sarki ambato wanda yake mai yawa. Da haka in har muna so mu koyi da manzon Allah, mu yi koyi da shi akan dukkan ayyukansa, musamman abin da ya shafi tsare amana. Kada mu zamto maha'inta. A kowane ɓangare akwai maha'inta. A masallaci ana samun maha'inta. Ban sani ba ko wannan musiba ta shigo unguwarku kuma. Da ka je mu a garinmu, in da ka je masallaci da takalmi mai tsada, in baka yi wasa ba za ka fito ka ga babu shi, an sure shi, an kwashi. In ba ka yi hikima na matasan zamanin yau ba, in ka zo in ƙofa uku ne a masallacin, sai ka aje takalmi kafa ɗaya a nan wurin, sai ka koma ka aje kafa ɗaya a can wurin, ko kuma ka aje kafa ɗaya a waje, ka ɗauki kafa ɗaya ka shiga da shi cikin masallaci. Da ɓarawon ya zo za ka ɓadda mai wannan sau, ya rasa ta inda zai gano kafa biyun gabaki ɗaya. Dole ajiyewa zai yi, ko kafa ɗayan za ta yi mai amfani? Ba za ta yi mai amfani ba. Ana samun su a makarantu. Idan kai wala in kai samu damuwa da littattafanka ba ka kintsa su da kyau, wani ɗan uwan karatunka zai kwashe gabaki ɗaya. Ana samun su a gidaje, ana samun su a cikin unguwa, ana samun su a wuri kaza. Kai in ma baka yi wasa ba a wurin da ake wa'azi, in baki wasa ba ko baka yi wasa ba da wayanka, wallahi za a sure gaba ɗaya. Ana samun maha'inta a ko'ina, amma abin da ake buƙata mu zamto mutane masu jin tsoron Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya auri matarsa ta fari, Nana Khadija, mai kuɗi ce fa, miloniya ce, don haka ta danka dukiyarta ga baki ɗaya ka cokan gare shi, kuma ya kiyaye mata wannan dukiyar, ya tsare wannan amanar. Amma kuma duk da ta ba shi dama ta ce ya je ya ci duk abin da yake so, amma ya tsare wannan amanar, bai ci ba. Manzon Allah, Qurayshawa sun aminta da shi, sun yarda da shi, hatta ce masa suka yi Muhammadul Amin, amintacce, ba mai ha'inci ba ne. Lokacin da aka zo za a ɗauke dutsen Hajar Aswad daga inda yake, ko za a ɗauko shi a mayar da shi asalin inda yake, sai da aka nemo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda an aminta da shi, an yarda da shi, aka sa ya ainihin wato ya jagoranci ɗaukan wannan dutsen aka mayar da shi inda yake, saboda wato amanarsa. Kamar yadda na faɗi a farko, akwai waɗanda a yau da an ambaci sunansu za a ce ai wa su wane maha'inta ne, ba su da amana, kaza da kaza. To idan kika yi ganganci kika koma ga Allah ana ce maki maha'inciya, wallahi za ki haɗu da mala'ika tun a cikin kabari, kafin ma a tafi wato ranar azaba wacce take mai girma, ranar alkiyama. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zame mana wato hanya sambal wacce za mu bi ta mu samu dacewa. Aya ta ƙarshe da zan cike a kanta game da abin da ya shafi munasaba na aure, kuma cin Alƙur'ani mai girma, Allah madaukakin sarki ya ce wa ankihul ayama.
وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنكم الله من فضله.
Na'am. Na'am.
إن الله واسع عليم.
Ubangiji ta'ala ya ce wa ankihul ayama minkum, Kuma ku aurar da gwagware ko gwauraye daga cikinku, ɓangaren 'yan mazan da 'yan ɓangaren 'yan matan duka. Ka san akwai in ɓangaren maza ne akwai goro, akwai goriki, akwai gorangwami, akwai gwangwangwan. Kowane matakin shi daban. Akwai wanda zai kai matakin da ya ma girma aure ga baki ɗaya. Ɓangaren 'yan mata ma akwai goruwa, akwai goriƙiya, akwai gwarangwama, akwai gwangwangwan ita ma. Kuma kowace daga ci akwai wacce in za ta kai limit ɗin da ta fi ƙarfin aure ga baki ɗaya, ta girma aure. Wannan duk wani wanda ya aure ta sai dai ya haƙuri kawai, domin ta fi ƙarfin auren, ta girme shi. Sai dai kawai a yi dan Allah ne ya ce a yi. To Allah madaukakin sarki ce ku aure da irin waɗannan daga cikin ku. In yakunu
Fuqara'a.
Wa ankihul ayama minkum Wasalihina min ibadikum Wa ima'ikum, da waɗanda suke mutanen ƙwarai, waɗanda suke bayi, da kuma waɗanda suke, menene ake ce musu da Hausa?
والصالحين. wa ima'ikum.
Kuyangu. Mutanen ƙwarai a aurar da su, ya aurar da su. Domin kun ga auren nan, ana cewa a yi auren nan, Allah ya ce a yi, mutane ba su jin abin da Allah yake faɗi. Wallahi in ka wuce yadda kuka ji na buga wannan misalin, kai ganganci ka wuce matakin goro ka tafi ɓangaren gauriki, ko kika tafi ɓangaren gaurikiya, kika tsayu akan wannan ɓangaren, wallahi har taɓuwa za ka ga mutum yana yi. Kaga mutum yana tafiya yana sumbatu da kanshi, ba ko wani wanda ya ce mai ƙala, yana fira da kansa, ya zama mahaukaci rabi da rabi, mahaukaci mai hankali. Ba za ka ce mai hankali ga baki ɗaya ba, wallahi ya tafi. Rashin aure yana haukatar da mutum. Da kun ga mutum ya fara haka haka, zai tafi ga baki ɗaya, zai sauka shadda, zai faɗa daji, ku kamo shi. Wani irin kamowa? Ba fa da hannu ba, ku aure da shi, ku aurar da ita. Da kun ga ta fara yin magana, iyayenta suna magana, tana ɗaga kai tana maida masu da martani, ku aure da ita, wallahi ta isa aure. Ana barin ta ta wuce wannan limit ɗin, za a fara damba da ita a unguwa. Ana barin shi ya wuce wannan limit ɗin, zai fara sace butan masallaci. Da an nemi Allah da an so butoci a masallaci aka ga babu su, da ka je ɗakin goro butocin suna nan. Allah, butocin suna nan. Wannan magana haka take. Kun ji an goma tabbatarwa a baya. Mun shiga wannan stage ɗin a baya, mun san yadda abun yake. Allah ya rufe mana gabaki ɗaya. Don haka in kun ji Allah ya yi umarni, wallahi abu wannan umarni a zauna lafiya. Akwai mahaifin da, bari in buga wannan misalin, akwai mahaifin da wata rana ‘yarsa ta isa aure, ya ga tana haka haka, ya yunƙuro ya rasa me ke damunta. Aka ba shi shawara, ya ji wa'azi, ya ji nasiha, ya ce aure da ita zai yi. Ya dawo gida ya samu uwarta, mahaifiyarta, ya ce wallahi aure da ‘yan nan zai yi. Ke ki je ki fito da miji, zan aure da ke. Mahaifiyarta ta ce a tafau a lambarin jami'a ‘yarta za ta je, a jami'a ‘yarta kawai za ta je, jami'a ‘yarta za ta je. Ta ce wallahi irin menene suke riƙe da gida.
Na'am.
Ta ce wallahi shi ya zama mijin hajiya, sai abin da hajiya ta ce za a yi. Ta ce tafau jami'a ‘yarta za ta je. Shikenan, tunda mijin hajiya ne sai yadda. Ku yi haƙuri akwai mijin hajiya a nan kusa. Bayan kwana 2 aka je aka nema mata admission. Bayan an nema mata admission ta tafi jami'a, kuma a cikin garin, ba a wata gari, ba a wani gari na daban ba. Aka je aka nema mata ɗaki a hostel. Bayan an nema mata ɗaki a hostel, daga baya an samu ɗaki ta fara karatu. Sai wata rana ya ce to a matsayina na uba ai akwai buƙatar in riƙa leƙa ta, ina ganin yanayin da take gabatar da karatu. Sai ya leƙa ta makaranta, yana zuwa makaranta ya kira wayoyinta bai samu ba. Sai ya je inda suke karatu yake tambaya, da Allah ina neman wacce ne da take department kaza.
Aka ce ga department ɗin can, aka lura ta da shi, ya je department ɗin. Ya ce wacce yake nema? Sai aka ce yanzu ba lokacin karatunsu ba ne, tana hostel, sai an jima za su yi karatu. Sai ya je hostel ɗin, da ya je sai yake tambaya, ya ce shi ne mahaifin wacce, yana bukatan ya ga shi. Sai aka ce eh ga ɗakin ta nan, tana cikin ɗakin tun ɗazun ta shiga tana ciki. Ya je ya ƙwanƙwasa, ya ƙwanƙwasa, shiru ba labari. Ya ce ba ta a ɗakin, aka ce tana fa ciki. Ya kuma zuwa ya ƙwanƙwasa, ya ƙwanƙwasa, ba labari. Ya ce ba fa mutum a ciki, ƙawayenta suka ce tana ciki, a idon mutum ta shiga ta rufe. Ya je tun da dai shi ya biya kuɗin hostel, kuma in ya karya ƙofa zai iya gyarawa da 'yan kuɗin shi, ya ce bari ya ɓalla ƙofa. Hankalin shi ya tashi, ce ko dai shi ta mutu ba sani ba. Ya ɓalla ƙofa, yana ɓalla ƙofa ya shiga ɗaki, sai ga ƙato akan yashi. Yana ganin wannan suka tashi dirib, za ta sa kaya, ce a ba sai kin sa komai ba. Daga ita sai suke ta ce ba abin da za ki sa, komai babu a jikinta. Shi kuma zai sa kaya, ce shirya ka sa kayanka ka fita. Ya sa kayan shi ya fita, ya kama kan shi. Yaya za a yi a tafi? Ya ce gida za mu tafi. Za ta sa kaya, ce ba za ki sa ba, ta taro kayan, riƙo su a hannu. Ta riƙo kayan a hannu, ya ɗauko ta ya sa ta a mota, suka tafi gida. Suna zuwa gida, tun da tinted ne motan, ana zuwa gida an buɗe gate, matar shi ta taso tana fitowa, mahaifiyar ɗin kenan. Sai ya buɗe ƙofa ya ce fito, ya fito. Saɗaf saɗaf munafuka ta fito. Tana fitowa nan take kawai sai hankalinta ya tashi, ta ɗaura hannu a kaya, ce ba sai kin ɗaura hannu a ka ba, jami'a kenan. Wannan ita ce jami'a. Ga jikinta nan gabaki ɗaya mani ya jiƙata. Ya ce wannan ita ce jami'a. Da kika matsa dole sai yanki ta je jami'a, kin ga jami'an nan ga ta nan. Ya ce to ina rantse miki da Allah, idan baki ƙyale ta ta fito namiji a satin nan ba, wallahi zan je in nemo wanda na ga dama, ko mai shusha ina neman mata shi. A satin aka fito da miji aka ɗaura mata aure. Da haka in kun ji Allah ya ce a aurar da gwagware ko gauraye ko mataye ko ƴan matasa mazan, Allah ya aurar da su. Da kun ga sun fara walawala a gida, Allah ku aurar da su. In ba haka ba za su janyo muku magana, magana da ba ku iya goge ta, wala magana da ba ku iya goge ta. Da haka abu umarnin Allah madaukakin sarki a zauna lafiya shine zaman lafiya. Da haka nasihar da zan gabatar zuwa ga amarya da ango, ko in ce musamman ita amarya, 'yan saƙonni ne 'yan kaɗan da ba su wuce minti 2 zuwa 3. Akwai bukatan amarya ta zamto mai girmama mijinta, ko su riƙa girmama junansu. Girmama juna yana ɗaya daga cikin abin da ke ƙara danƙon zumunci da soyayya da alaƙa tsakanin miji da matarsa. A riƙa girmama juna, kuma a riƙa girmama iyayen juna. Duk abin da ya taso a tsakanin juna, banda zagi, banda cin mutuncin juna, yana ɗaya daga cikin abin da ke raba aure. Abu na biyu, ya zamto cewar akwai wani specific wato zantuka waɗanda ake kiyaye su na daban da za a riƙa isar da saƙo zuwa ga juna. Kamar yaya? Idan angonki ya dawo, ki yabe shi, ki kwarzanta shi. Idan zai fita, ki yabe shi, ki kwarzanta shi. Musamman in ya dawo da jakar shi, an so jakar, habibi na, masoyina, farin cikin zuciyata, marurun zuciyana, ƙwanƙwalatin da ya rufe zuciyana, hanjin ligidin rayuwana. Duka a ɗauko waɗannan specific waɗannan zantukan na daban a tara mai. Zai ji farin ciki a zuciyarsa. Zafi ake yi, ɗauko mafici fifita shi, kawo mai abinci yana ci, ga abin sha a kusa da shi yana sha. Idan kina da waɗansu bukatu, bujuro mai da su a daidai wannan lokaci. Wala zai maki hankali kwance.
To akwai buƙatar har samun waɗansu kalmomi na daban wanda waɗannan kalmomin, bari in baki sata amsa, ba za ki gaya wa iyayenki wannan kalmomin ba, ba za ki gaya wa ƙanninki ko yayinki waɗannan kalmomin ba, ba za ki gaya wa ƙawayenki waɗannan kalmomin ba. Namijinki ne shi kaɗai, son kowa ƙin wanda ya rasa. Abu na gaba, a riƙa haƙuri da juna. Rayuwar nan gaba ki ɗaya haƙuri ake da juna. Wallahi haƙuri ake da juna. In babu haƙuri to da tuni an rabu da ku da juna gaba ki ɗaya. A gida da tuni an rabu tsakanin ɗa da uba, da tuni an rabu tsakanin aboki da aboki, da tuni an rabu tsakanin wa da ƙani, da tuni an rabu tsakanin mai gida da yaransa. Wallahi da tuni an rabu. Haƙuri ake da juna duka gaba ki ɗaya. Da haka in an yi auren nan, haƙuri ake so a yi da juna. Tsakanin da har haƙori, tsakanin haƙori da harshe Ana saɓawa.
Ana faɗa.
Wata rana da kanka za ka danna wa harshen ka cizo, ba idan kana so ba, kuma har jini ya fito. Kakon biyu kana shan magani bai warke ba. Ana haka ko ba haka? To a yi haƙuri da juna. Abu na gaba, a riƙa yi wa juna addu'a da neman shiriya. Idan mijinki zai fita, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, Allah ya sanya albarka a cikin neman ka. Yanda za ka fita, Allah ya sa ka fita lafiya kuma ka dawo lafiya. Allah ya sa ka nemo mana alkhairi a cikin gidan nan. Haka ake buƙatar a riƙa faɗi wa miji. Sannan idan miji ya sauka shalda, ba wai za a fito a zare mai ido ba ne. Ni zan ci mutuncinka kaza da kaza, ba za ka janyo mun abin magana ba. A ba irin wannan ke ba. Allah ya shirye da shi hanya madaidaiciya. Tashi cikin dare yana fila, daga hannu roƙi Allah, Allah ya shirye mun da kayana, Allah ya shirye mun da wannan dan uwa nawa, Allah ya shirye mun da mijin nan nawa, Allah ya shirye mun da masoyin nan nawa, Allah ya shirye mun da my love ɗina, my pretty, my princess, my kaza. A ta faɗin waɗannan kalmomin. Yi ta'adda, sai Allah madaukakin sarki ya tausaya miki kuma ya shirye da shi. Haka ake buƙata. Sannan ana bukatan wato gina zumunci da iyaye da kuma dangi. Da zaran kin shiga kun zama ƴan uwan juna. Da gidan su malam, ke kina gidan Alhaji wane ne, dan gidan malam wane ya aure ki, ya sure ki, ya shure ga baki ɗaya, kin zama tashi. Dan haka yanda kika zama tashi, haka su ma ƴan can gidan malam wane kin zama tasu. Iyayenki sun zama wato iyayen shi, iyayen shi sun zama iyayenki, ƴan uwanki sun zama ƴan uwan shi, ƴan uwan shi sun zama ƴan uwanki. Daga nan kuma sai a kuma dunƙulewa a tare a wuri guda, a ci gaba da girmama juna. Kada a gaban ƴan uwan shi riƙa cewa zan je gidanmu, za su ji babu daɗi. Sai ki ɗan saka ya ki faɗi kalma mai daɗi: ina so in je wajen iyayena ne da ke gari kaza. In wata rana za ki je gidan mahaifin ko iyayen mijinki, zan je gidan iyayena ne. Su wane kenan? Iyayen mijina mana, ai iyayena ne. Sai su ji daɗi, su farin ciki, su gane cewa kina girmama iyayensu, kina girmama ƴan uwansu. Da haka akwai bukatan a ainihin wato ƙulla wannan danƙon zumunci mai ƙarfi. Abu na ƙarshe, kulawa da juna. Kamar yadda kuke yi a lokacin kafin a yi aure, kafin ya sure ki, idan ba ki da lafiya sai ya damu daga baki ɗaya, idan ba ki da lafiya shi ma sai ya damu. In ana waya da juna, kai in kana zaune a kusa ba za ka gane waya ake yi ba. Wani munafunci ne da musulunci ya da shi. Sai ka ji suna magana tsakanin, wallahi in ba ka kare kunne da kyau ba za ka gane ba. To yawan wannan munafuncin wanda musulunci ya yarda da shi, in an yi auren a ci gaba da yin irin wannan munafuncin. Kai masoyi na, Allah ya baka lafiya, Allah ya baka lafiya, kai Allah ya baka lafiya, wallahi sai ya ji daɗi. Kun san in nan bari in ba ku wani sata amsa. Idan namiji bai da lafiya kuma mai iyali ne, mai iyali ne, misali yana da mata biyu ko uku ko huɗu, to da zarar an kwantar da shi a gadon asibiti an rasa yadda za a gano al'amarin shi. Kun san ya za a yi? Bar magana waya je a nemo likita wani ko dakta wani ko kaza wani. Wallahi abin da za ku yi, in dai yana iya buɗe ido Ya ga waɗanda suke kan shi, ku je ku nemo, ku tambaya cikin gidan shi wace ce ya fi so a cikin matan shi, wace ya fi so a cikin matan shi. Da an zo in an ce matan shi ba za su je ba tukunna, sai a ce to ke je yake wanka, te wanka, ta sanya irin show me your back ko show me your kaza ko show me your kaza, ta sanya irin waɗannan fafafin rigunan, ta sa hijabinta, ta sa turare, ta sa kaza, ta taho asibiti. Tana zuwa asibiti can a ba su wuri, daga shi sai ta a cikin ɗaki. Allah da kun dawo daga baya za ku ga cikin rashin lafiyan cikin kashi 150 ya tafi. Da ta cire hijabi ta zauna ta zuba mai abinci, ta ɗauki filet tana ba shi wani abinci, shi ke na lafiya ya zo. Allah wallahi wani rashin lafiyan wasu matan suke dangwalawa mazajen. Allah, wannan ita ce magana ta gaskiya. Da zarar an nemo wacce ya fi so, shi kenan za a samu sauƙi. Malam Muhammad Sani Al-Mufti ya fi ni ido a wannan ɓangare, kuma idan ya zo za ku ji zancensa, za ku ji wa'azinsa. Yana da harshe mai na isar da saƙo na Allah mulkin sarki ƙwarai da gaske. Za ku ji yadda zai ainihin wato isar muku da wannan saƙon da yardan Allah. Don haka a nan wurin zan tsaya, duk da na ce ba zan daɗe ba, amma tsakani da Allah ni karan kaina na san cewar na ɗan ja lokaci. Abin da na faɗi daidai, ina roƙon Allah madaukakin sarki ya sa mu yi tarayya a lada duka gabaki ɗaya. Inda na kuskure, ina roƙon Allah madaukakin sarki ya yafe min. Allah madaukakin sarki ya gafarta ma waɗannan bayi nasa. Allah ya kai haske a cikin kaburburan su, Allah ya yalwata kaburburan su, Allah ya ba su ikon shiga gidan aljanna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A mun saurari nasiha daga bakin malam, wanda gaskiya dukkanin wani maratib da ake nema malam ya riga ya gudanar da shi. To insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba, zan miƙa abin magana ga shi Malam Salis Al-Mufti idan aka.